Kuma alaramma, har yanzu cikin masu ikirarin sunna akwai, muna da zakka. Akwai waɗanda lafuzan bakin su mutanen kirki ne, iyaka mine ne matsala da sun zama na kirki kuma sai su waɗancan ɗin su ci gaba da yi masu ƙazahi, suna yi masu sharri saboda ganin cewa su ɗin sun kamo hanya. Bari in samu na wani misali guda ɗaya na wani bawan Allah inda zaka gane akwai zakka cikin kowaɗanne al'umma. Sai ka leƙa kuma ka ga shin can cikin jama'a tasu dalilin yana maganganu na alkhairi, shin yana da farin jini wurin su ko da sharri suke bin shi kullum? Saurara ka ji.
Bid'a, Allah ya isa. Waɗannan mutane da suka kawo mana Boko Haram a ɓoye, suka kawo mana 'yan bindiga a ɓoye, yanzu suna nema su fito ne da abun fili su ce mu ne 'yan bindiga, mun zama 'yan bindiga ne saboda akwai 'yan bid'a a ƙasa. Abin da suke so su ce kenan. Saboda haka duk malamin da bai fito ya yi tofin alatsi ne daga akan wannan fatawa ba ta cewa gara ɗan bindiga da ɗan bid'a, to malaman ƙasar nan duk a haɗu a ce wannan karantarwa ta'addanci ce kuma a daina ta.
Ƙwarai kuwa.
Domin bala'i ne wanda bai yadda ba kuma ruwan shi.
Muna cikin waɗanda suka yi wannan tofin alatsi ne ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To yanzu zan tambaye ku, sai ku auna ku ga shi wannan da yake irin waɗannan maganganun na cewa a daina irin wannan ta'addanci a zawo zaman lafiya, sai ka ga wani irin sharruka suke yi mashi.
Kuma nasu ne.
Kuma nasu ne, ɓangaren su ɗaya, aƙidar su ɗaya, duk ɓangaren Ahlus sunna ne a wannan ƙungiyar yake.
Ƙwarai ku.
Amma kuma saboda yana maganganu na adalci na kawo zaman lafiya, kwata-kwata ba su ganin mutunci shi, kullum sai dai su bi shi da sharri, kuma wallahi sai Allah ya taimake shi. Sai Allah ya taimake shi.
Gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar maku wallahi dan lokaci ne, ku da kanku yanzu kun gane kun sha gangara.
Ƙwarai ku.
Kowa ya gane.
Insha Allah.
Duk wani mai ƙarya suna ya gane ya dunguro kuma taka.
Insha Allah.
Saboda haka abin da ya rage yanzu gahiya ta tsira da na bakinta, amma ba ka ƙara samu wani abun ba.
Gaskiya ne.
Dama asali darajar nan da cin mutuncin mutane ka samu ta, ba wai daraja ce asali taka ba. Kawai ku ka zo ka yi ga masu daraja waɗanda suka yi karatu, suka yi ilimi, suka tsare mutuncinsu, suna zauruka da tarin littattafansu suna karatu, kuka ci gaba da kafirta su, kuna ce musu jahilai, kuka anshe dan mutuncinsu, to shine muka zo mu anso musu abin su, ku maida shi.
Gaskiya ne.
Eh, ku maida shi kawai. Wannan mutunci ba naku ba ne, ku maida ma waɗanda suka yi karatu.
Ƙwarai kuwa.
Dattawan malamai masu ganin mutuncin jama'a wanda ba su zuwa maula. Eh, ba su zuwa maula. Amma yanzu tsari iri-iri. Allah kai mu gobe alarma akwai wani tonon sirri. Eh.